Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo, tantagaryar 'yar aiki. Kashi na 12, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda A'indo da Husaina suke tattaunawa. Inda Husaina take ce mata ya kamata ita ma ta nutsu ta saduda domin su san menene ciwon kansu. A'indo ce ta ce, Husaina, ni dama tun kafin ki min maganar ilimi na yi wa kaina karatun ta nutsu. Husaina, a yau burina bai wuce na zama ni ma wata babbar soja ba. Zaro idanun Husaina ta yi ta ce, ke A'indo, ki rufa ma kanki asiri. Ina ke ina wani zama soja. Soja ya aiki na maza ne, ina ma laifin ki ce likita kamar yadda nake da buri. Za ki yi mamaki kuwa ana amma alƙawari na ɗauka insha Allah sai na yi soja. Murmushi suka yi sannan suka haɗa hannuwan juna suka fara magana a tare kamar haka. Cewar mun yi alƙawari sai mun cika burinmu insha Allah. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alhaji zaune shi da Hajiya ransa a ɓace jin abin da Alhassan ya yi ma A'indo. Alhaji ya ce, kin yi min daidai abin da kika yi, kamar yadda ya ce yana son ya auri wannan yarinyar da ya ce zan aura masa ita. Duk da ba 'yar tarbiyya ba ce, tunda na yi bincike za mu aura masa ita tunda ya ce zaɓinsa ce. Ƙwarai Alhaji, ni ma na goyi bayanka, mu yi masa auren, don idan ba hakan muka yi ba zai iya ja mana abin kunya. Ni yanzu kawai abin da nake so gobe a je a saka Indo ita ma a Islamiyya da kuma makarantar boko. Sannan a ɗauko musu wanda zai dinga zuwa nan gida yana ƙara koya musu lesson. Ba matsala matata, insha Allah zan yi ma malaman Islamiyyan magana da na boko. Sai su fara zuwa suna koya a Indo har da Usaina tunda ita ma ta fara zuwa, cewar Alhaji. Yauwa Alhaji, na gode, bari na ɗan kwanta na huta. Ok, amma fa ni yaran nan sun jima ba su dawo gida ba. Ba kamar Kalisa 'yar auta ta yi missing ɗinta sosai. To Alhaji, ai ka ce tunda sun zaɓi yin karatu a wata ƙasar kar su sake dawowa gida, shi ya sa ba su sake dawowa ba, sai mu mu je mu dinga kai masu ziyara. Yau shekara ɗaya kenan fa da suka tafi wannan karatun. Kuma mu je can wajen sau uku, mun je can wajen sau uku. Haka ne cewar Alhaji. Duk wani abu da ya kamata a ce an yi bisa kan karatun A'indo an yi. An ɗauko musu malami wanda yake ƙara fahimtar da su. A'indo amma yana musu gwaji tunda ya ga suna mai da hankali sosai. Aka saka A'indo a JS1, aka saya mata yunifom da komai. Ranar Monday A'indo ta haɗe cikin yunifom ɗinta ta yi bala'in kyau. Abin ba a magana domin kuwa Hajiya ita da kanta take sa Indo a gaba ta yi mata wanka. Duk da Indo na jin kunya, 'yar shekara 16, amma Hajiya ke cewa ta fidda kunya, ita kamar 'yar cikinta ce. Ta ɗauke ta a haka, kuma baya ga haka ai ba za ta iya wanka da kanta ba saboda karayar hannunta. Wannan dalilin ya sa duk inda wani datti yake sai da ya fita a jikin A'indo, sai ga ta farinta ya fito mai bala'in kyau. Domin kuwa ita ko a cikin fararen farinta ma na daban ne. Yayin da gashinta ma sai da aka kai ta salon aka gyara mata kai.
Sai ga shi gashin nata ya zubo har gadon baya, abin sai masha Allah. A yanzu ne na ga asalin kyawun A'indo, tana da fuska madaidaiciya mai ɗauke da idanu masu kyau da sheƙi, waɗanda cikinsu fari ƙal suke, ba sun karansu kai kanka sai ka yaba da kyawun nasu. Tana da hanci mai kyau daidai gwargwado yake, ba mai tsawo cancan ba kuma ba gajere ba, yayin da take da matsakaicin baki ɗan ƙarami. Wannan gyaran jikin kam da Hajiya take mata, a nan asalin kyan A'indo yake ta fitowa. Wanda ko kai waye idan ka ƙura mata ido kana kallon ta ba za ta taɓa sauya maka ba. Saɓanin wasu da sai an ce idan wasu da aka ce idan ka fiye kallon su to tabbas sai ka ga muninsu, to amma kam dai banda Indo. Duk da Hausawa na cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Dama can ɗin ma shirmanta da shashancinta ne ya sa ban tsaya na ƙura mata ido sosai ba har na gano kyawun nata. Ita kanta Hajiya yanzu ta yi matuƙar yabawa da nutsuwar A'indo. Ba wai dukan da Alasan ba ne ya nutsar da Indo, a'a. Don duka ko zagi baya nutsar da yaro, sai dai ya ƙara tunzurar da shi. Kawai dai ta zauna ne ta yi tunanin wulaƙanci da cin kashin da Alasan ya yi mata da kuma yadda ta ga jahili ba shi da wani galihu, hakan ya sa take son ita ma ta yi karatu ko don ɗaukan fansa. Malamai biyu ne aka ɗaukar musu, na Islamiyya da na makarantar boko. Kullum da daddare suke zuwa, idan malamin Islamiyya ya zo yau to gobe na boko ne zai zo. Kuma daidai gwargwado suna fahimta, domin kowane dogon hutu sun hana kansu hutu. Burinsu a yanzu bai wuce su yi ilimi ba, shi ma kuma mai zurfi a gaba ɗaya na boko da kuma na addini. Abin birgewa a nan ba su da ƙwaƙwalwar kifi, Allah ya ba su fahimta. Ko ya aka faɗa musu abu to ya zauna kenan a kansu. Turanci ne dai yanzu shi ke ba su matsala. Don haka aka dage da koya musu sosai tun ba sa ganewa har suka zo suna ganewa. Yau sati 3 kenan da fara karatun su A'indo. Yayin da a yanzu idan ka ga Indo yana da wuya ka gane su, domin sun fara wayewa, kuma duk abin da suka gani idan ba su san shi ba za su tambaya kuma a koya musu. A yau ne Mari ta zo gidan, ba ƙaramin daɗi A'indo ta ji ba, kamar ta haɗe Mari don murna. Bayan Mari ta gaida Sajiya ta fito, A'indo ta ja ta ɓangaren su. Ita kanta Mari tana mamakin canjawar A'indo. A'indo tana ganin Husaina ta ruɗe ta ce da Indo dama ita ɗin 'yan biyu ne. A'indo ta ce eh, nan suka gaisa da Husaina. Indo ta ce, "Anti, a batunmu na aikin soja." Mari ta nisa ta ce, "A'indo, me yasa kike son aikin soja?" "Saboda in rama dukan da mugun can ya yi ta min." Murmushi Mari ta yi sannan ta ce, "A'indo, ai kuwa kin zama soja. Ko da kin zama soja shi ne sama da ke, ba za ki iya rama komai ba sai dai ki sha takaici. Akwai ayyuka ga su nan birjik wanda ya kamata ki zaɓi ɗaya daga ciki. Ko baya ga haka a soja ba za su ɗauke ki ba saboda karayar hannunki." "Anty, ai zan warke." "Ai ko za ki warke ba za su ɗauke ki ba idan suka bincika suka san kin taɓa karyewa. Amma kin ga akwai karatun asibiti, akwai karatun zama malamar makaranta. Ke har na sasanta iyali ma karatun ga su nan da yawan gaske wanda mata za su iya yi." "Anty, me karatun kuma sasanta iyali?" A'indo ta tambaya. A inda karatun sasanta iyali ya ƙunshi abubuwa da yawa, ana ce mashi droid. A ciki ma akwai wani ɓangare daban wanda za ki ga miji da mata suna samun matsala a tsakaninsu. Ko kuma mata tana cutar miji ko miji na cutar mata. To a nan za a iya bi ma kowanne haƙƙin shi, ko kuma idan waɗanda za a sasanta su ne a sasanta su. Za a iya kiransa da human right. A kan wannan aikin har Har ƙasar waje idan kin ƙware a aikin za a iya fitar da ke. Kai wallahi anty, ni ya ma fi burge ni, aikin zan yi. To ku dage da karatu ku zama wasu abun waɗanda za a yi alfahari da ku a ƙasa, kun ji? Fira suka yi har dare sannan Mari ta tafi. Duk wani abu da ya kamata Alhaji ya yi, ya yi bisa auren Alhassan da kuma Mina. Domin kuwa ya je ya ga mahaifin Mina, shi dama ita kaɗai gare shi, kuma mahaifiyarta ta rasu. Ganin kar ta ja masa abin zaki ne ga ba ta ji ya sa ya yi farin cikin auren. Idan inda aka sa wata 6 zuwa lokacin Mina ta gama makarantarta, kuma auren a Najeriya ne za a yi shi. Alhassan da ya ji iyayen shi ba su yi fushi da shi ba tunda idan ya kira su za su ɗauka. Su yi komai kamar yadda suke a da, ya sa ya saki jikin shi kamar ba a yi komai ba. Ya sakankance suna ta shirye-shiryen aurensu shi da Mina. Mina dai irin matan nan ne da ba diri. Ko hasken nata ma ba komai ba ne, bleaching take shafawa. Yanayin zaman Turai ne ya sa ta canja ta zama fara tas da ita. Ba ka gane tana shafa mai ba, amma ba ta da wani kyau. Ga ta kullum cikin attachment take na ƙara gashi. Dan ba gashi ne da ita ba, ni har mamaki nake me Alhassan ya gani a jikinta yake son ta haka. Bayan wata 4, wani aiki ne ya taso wa su Alhassan zuwa ƙasar Malaysia, inda za su yi shekara ɗaya wajen wani kama wasu 'yan daba ne, kuma 'yan daban suna da yawa, dole sai an ɗauki lokaci mai tsawo kafin a kakkama su. Domin ƙwaƙwalwa ce za ta yi aiki, hakan ya sa aka ɗaga aurensu shi da Mina, aka mai da shi bayan shekara 1 da wata 2. Ita Mina ba ta wani damu ba tunda tana holewarta, shi kam iyayensa ya kira suka bi shi da addu'a sannan ya tafi. A nan ne sa Indo karatu ya ɗauki zafi saboda exam za su fara. Wallahi mai karatu kam yanzu idan ka ga Indo za ka rantse ba ita ba ce. Domin zuwa lokacin karayarta ta warke, komai normal, ga uban gayu da take ci, ga kuma ilimi da ya fara zama a kanta. Ita kanta Husaina a yanzu ta waye kan makarantar, kowa burinsa ya yi style irin na su a Indo da Husaina. Samari kam kamar sa cinye su don su. Abin da zai burge ka da su, ko a gida yanzu sun daina yin Hausa sai Turanci. In suna wani abun kamar 'ya'yan Turawa, wannan kuma duk da taimakon Mari da wasu 'yan ajinsu. Cewar su dinga yin Turanci ko a gida, ko a tsakaninsu ne, hakan zai sa su ƙware sosai. Tsabar kilewa yanzu kam sa Indo, har swimming pool sun iya shiga su yi iyo a cikin ruwa, Mari ta koya musu. A inda yanzu idan suna son hutu sai su tafi swimming pool a cikin gidan, wanda dama yaran gidan ke shiga, yanzu ba sa nan, sa Indo ke hutawarsu a can. Har ƙawayensu mata suke ja su ɗan yi huta a gurin, in ka gansu cikin ruwa ko kifi ma albarka ba zai fi su iya ruwa ba. Ita kanta Hajiya ji take da su sosai, tana matuƙar alfahari da su. Jinsu take kamar yaranta na cikinta. Alhaji ya siya musu manyan wayoyi da kwamfuta da aka koya musu yadda ake aiki da su. Kullum cikin research suke yi a kan kwamfuta. A lokacin da Rabi'u Daudu ya dawo shi kansa bai gane su ba, sai da Hajiya ta ce, "Rabi'u, baka ga mutanenka ba?" Nan ne ya ce, "Ai Hajiya, suwa kenan?" Sa Indo mana, Hajiya ta ba shi amsa. "Yo ni wallahi Allah da tambayar ki zan yi, ina Husaina, don ita a Indo na san tana ƙasar masu jajayen kunnuwa." A Rabi'u, a Indo ai ta jima da dawowa. Ana tsakar magana ne sai ga Indo da Husaina sun shigo. Sanye suke cikin dogayen riguna abayoyi, sun yi bala'in kyau. Ba ma kamar a Indo don ta fi Husaina kyau da diri. Cikin Turanci suka gaida Hajiya a nutse.
Sannan a Indo ta juya ga Rabi'u ta ce, "Hai Rabi'u, tun a bakin ƙofa muke maka magana ka tsaya, ka tsaya mu gaisa, kai gaba alamun baka gane mu ba. Yanzu kai saboda Allah a ce ka wuce baka gane mu ba, sa Indo ne fa." Nan ne ya saki Salati ya ce, "Kai jama'a, a Indo, Hajiya ki taya ni dubawa don ni dai ban yarda waɗannan su ne ba." Hajiya ta tabbatar masa da su ne tana dariya ita kanta. Ba ta taɓa tunanin ba yaran haka suke kyawawa tamkar yaran Turawa ba. Sai da suka fara gyara kansu asalin kyansu ya fito. Tab, wannan kyau haka a radin Allah babu wanda zai yarda idan aka ce daga ƙauye kuke. Tab, a'a wallahi kun zama 'yan gayu, yau ni Allah ban gane ku ba ma gaba ɗaya ca nake baƙin Turawa ne Hajiya ta yi. Da na ji kun yi Hausa sai na ce to wataƙila Larabawa ne aka raba ko kuma aka kai ku kuka koyi Hausa, wai ashe ma ku ne. Dariya a Indo ta yi ta ce, cikin jan aji ta ce, "Rabi'u kana da abin dariya, kana nan da halinka," cewar a Indo. Iye tab, wai a Indo ke ce da wannan magana cikin jan aji. Jar uba, kai yau ai na ga abin ya fi ƙarfina, amma Hajiya don Allah ya aka yi waɗannan suka gyara suka waye haka, cewar Rabi'u. Dariya Hajiya ta yi ta ce, "Lokacin nutsuwar ce ta yi, ka fara shirye-shiryen girke-girken da za a yi. Ɗana na biyu mai bi ma soja zai dawo, ya gama karatun shi na dakto. Don haka zai dawo yau, yana bisa hanya." Husaina ce na ga ta yi murmushi wanda ban san ma'anar shi ba. A Indo ta ɗan buge ta ta ɗaga mata gira tare da cewa, "Ya dai 'yan mata." Murmushi Husaina ta yi ta rufe fuska tare da barin wajen da gudu. Tun a lokacin a Indo ta fahimci wani abu, amma kuma a take ranta ya ɓaci hankalinta ya tashi. Tana tsoron kar 'yar uwarta ta faɗa cikin yanayin da ta faɗa, wanda har yanzu take fatan Allah ya yaye mata shi. Bin bayan Husaina ta yi don tabbatar da zarginta, shi kam Rabi'u har yanzu zaune yake ya buɗe baki, abin har yanzu bai bar bashi mamaki ba. Shi kawai gani yake kamar canja su aka yi. A Indo ce take ta ƙwalla Husaina kira tana cewa, "Ki faɗa min don Allah me yasa ki farin ciki haka," cewar a Indo. Wallahi a Indo ni ma ban san me yasa ba, idan an ambace shi nake jin nishaɗi. Wataƙila ya danganta da shaƙuwar da muka yi da kuma yadda baya nuna ƙyama ko wani abu a tare da ni. Waye shi, cewar a Indo? Shi ne mai bi ma mijinki. Wallahi a Indo Idrisa yana da kirki. Kin ga yadda yake jana da hira kuwa? Yanzu haka kullum sai mun yi WhatsApp da shi. Yau wata ɗaya kenan da ya ce yana so na. Tun lokacin ban ƙara yarda mun yi ko magana da shi ba, na yi blocking ɗin shi. Tsoro na kar shi ma ya yi min irin na Mansur da abin da mijinki ya yi miki. Amma sai ya ɓullo da wata hanya da kanshi yake kiran Hajiya. Ya matsa ta bani waya. Ita kanta na san a yanzu ta san abin da ɗanta ke nufi. Ni kaina zuwa yanzu ina jin wani yanayi daban a tattare da ni, amma kuma ina tsoro. Ina tsoro sosai. A Indo da na ga ya matsa ma Hajiya da kullum ta kawo waya, sai na fidda shi daga blocking ɗin da na yi mishi. A jiya ya furta min kalmar so tare da cewar yana so zai aure ni. Masha Allah, in dai har shi da kansa yake son ki, kuma kin tabbatar da cewa yana son ki, to wallahi ina mai farin ciki. Domin kuwa Hajiya ta mana halaccin da ba kowa zai yi mana ba. Ta ɗauke mu tun lokacin da ba mu da cikakkiyar natsuwa. Ta zauna da mu duk da asarar da muka yi ta jawo mata. Kin ga ko auren ɗanta da za ki yi idan har yana son ki shi ne hanya mafi alkhairi da za mu saka mata. Amma kuma hakan ba zai hana ni amsar takardar sakina ba daga wannan azzalumin. Kina da gaskiya Indo, don ko ni ban goyi bayan ki zauna da Alhassan ba.
A ranar Idrisa ƙanin Alhassan ya dawo cike da nasarori na zama ƙwararren likita, inda su Hajiya suka yi ta farin ciki. Shi kam a lokacin ba wacce yake muradin so da gani kamar yadda yake jin son ta tun daga ranar farko da ya ganta 'yar ƙauyenta. Lokacin da Hajiya take bidiyo call da shi a kwamfuta, inda Husaina ta shigo falon tana shirmanta kuka wai sai an kai ta gun A'indo. Shi ne Idrisa ya je ya tambayi Hajiya wace ce wannan. Hajiya ta faɗa masa ko wace ce. Shi ne Husaina ta ba shi dariya ya ce a bata su yi magana. Hajiya ta kira ta sa aka bata. Yanda ta yi ta shirme tana burge shi. Shi sanyi gare shi ga shi ba shi da ƙyama yana da raha. Wannan abin ya ga Husaina na yi cike da shagwaɓa ya sa ya ji lokaci ɗaya ta shiga ran shi. Tun daga wannan lokacin Idrisa har mafarkin Husaina yake. Wai sun yi aure, to bari ma da ya ga yanzu ta waye a nan ya ji kaf duniya ita yake da muradin aura. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna A'indo, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.